Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu ne yau za ku ji cewa Majalisar Dattawa ta gargaɗi ɗalibai su guji ta'ammali da kayan maye. Najeriya ba za ta ci gaba da dogaro da cin bashi ba, a cewar ministan kuɗi. Har ila yau jam'iyyar NNPP tana zargin APC da shirin tayar da hayaniya a jihar Kano. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Majalisar Dokokin Kenya ta amince da tura 'yan sanda 1,000 a Haiti. A ɓangaren labaran wasanni kuwa, hukumar FA ta tuhumi Arteta kan kalamansa bayan wasan su da Newcastle. Kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, suna na Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya ce bai taba shan barasa ko taba shan taba ba, taban sigari ba a rayuwarsa saboda illar da suke da shi a tsarin dan adam. Akpabio ya bayyana hakan ne a lokacin da yake gargaɗin yaran makarantun sakandare daban-daban a faɗin ƙasar nan da suka halarci gagarumin gasar kacici-kacici ta ƙasa da cibiyar nazarin harkokin dokoki da dimokuraɗiyya ta ƙasa ta shirya. Akpabio, wanda ya yaba wa makarantun da suka halarci gasar bisa samun nasarar zuwa wasan ƙarshe na atisayen, ya buƙaci matasan da su kaucewa mummunan ɗabi'un da ka iya shafar wato mafarkinsu da burinsu na rayuwa. Ya kuma buƙace su da su guji shan barasa ko kuma shan taba da duk wani abin da zai iya cutar da lafiyarsu. Mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya ce matsalolin tsaro sun ja baya a faɗin Najeriya tun da Bola Tinubu ya karɓi mulkin ƙasar nan. Ribadu ya kuma ce Tinubu bai cika yawan surutu ko cika baki ba akan nasarorin da ya samu a ɓangarorin tsaro tun bayan wato ɗarewarsa karagar mulki. Ya bayyana haka ne a Uyo, babban birnin jihar Akwa Ibom, yayin taron shekara-shekara na editoci na Najeriya a ranar Alhamis. Sai dai ya ce gwamnati mai ci ta karɓi mulki ne a daidai lokacin da ƙasar nan ke cikin tsaka mai wuya. Ya kuma ce matsalar wato tsagerin Niger Delta da ta masu fafutukar kafa ƙasar Biafra yanzu sun ragu. Ya ce amma duk da waɗannan nasarorin, dole sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen daƙile ragowar ƙalubalen tsaron. Ribadu ya kuma ce gwamnatin tarayya za ta ci gaba da yin duk mai yiwuwa wajen tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyinsu. Ministan kuɗin Najeriya Wale Edun ya bayyana cewa ƙasar ba za ta ci gaba da dogaro da cin bashin kuɗi ba don yin kasafin kuɗin shekarar 2024. Edu ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis a lokacin da ya bayyana a gaban kwamitin Majalisar Dattawa da ke bin diddigin tsarin kashe kuɗin gwamnatin ƙarƙashin jagorancin Sanata Sani Musa. Ministan kuɗin ya shaidawa kwamitin cewa hanya mafi dacewa da Najeriya za ta iya samar da kasafin kuɗinta ita ce ta kashe maƙudan kuɗaɗe wajen samar da ababen more rayuwa. Ya ce ƙasar na da tarin bashi a ƙasa kuma ya kamata a rage yawan bashin da gwamnati ke ciyowa. Wale ya ce ya bayyana yanayin da ake ciki a yanzu, wanda ba lokaci ne na cin bashi ba da duniya har ma da ƙasa baki ɗaya. Jam'iyyar NNPP da kakkausar murya ta ce tana zargin akwai wata kitimurmura da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya kitsa domin tayar da zaune tsaye a Kano bayan hukuncin zaɓen gwamnan jihar da kotun ɗaukaka ke yankewa a yau Juma'a. Cikin wata sanarwar da ta fitar a Abuja, shugaban jam'iyyar NNPC na ƙasa Honorable Abba Kawu Ali ya ce Ganduje da mukarrabansa sun kitsa tayar da wato tashin tashina a Kano. Kawu Ali ya tunatar da aukuwar irin haka a lokacin zaɓen shekarar 2023, inda aka tara 'yan daba domin tayar da tarzoma a wurare daban-daban a jihar, ciki har da sakatariyar wato jam'iyyar NNPP da ke ƙaramar hukumar Tudun Wada, inda aka Mambobin jam'iyyar sama da 10 da ransu. A bisa wannan ne wato jam'iyyar ta yi kira ga ɗaukacin hukumomin tsaro da su gaggauta daƙile wannan zargin da kuma tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyi a jihar. Sai dai rundunar 'yan sandan Kano ta ce an jibge ƙarin sojoji da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro a faɗin jihar don wanzar da tsaro gabanin hukuncin kotu na yau Juma'a. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta ce jam'iyyun APC da NNPC suna wato sun rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a jihar gabanin hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara take yankewa kan zaɓen gwamna a jihar a yau Juma'a. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Usainu Gumel ne ya bayyana hakan a jawabin da ya yi wa manema labarai wanda kakakin 'yan sandan jihar Abdullahi Haruna Kiyawa ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Alhamis. Kwamishinan Gumel ya ce hukumomin tsaron jihar za su hukunta duk wanda ya yi yunkurin tada husuma gabanni ko bayan sanar da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙarar za ta yanke a Abuja a yau. Ta ɓangaren labarin ƙetare kuwa, 'yan majalisar dokokin ƙasar Kenya sun wato kaɗa ƙuri'ar amincewa da batun tura da wato ɗaruruwan 'yan sanda a ƙasar Haiti ƙarƙashin rundunar Majalisar Ɗinkin Duniya domin taimakawa ƙasar yin faɗa da ayyukan tashin hankula da ƙungiyoyin 'yan tsageru da ke ɗauke da makamai ke haddasawa a ƙasar. A watan Yulin da ya gabata ne ƙasar Kenya ta ƙudiri aniyar aikawa da 'yan sanda 1,000 bayan da ƙasar Haiti ta gabatar da roƙon neman taimakon ƙasashen duniya na jami'an tsaro da za su yi faɗa da ƙungiyoyin 'yan tsagerin da ke da alhakin tada zaune tsaye a ƙasar. Sai dai kuma a farkon watan Oktoban da ya gabata, wata jam'iyyar 'yan adawa ta shigar da ƙara gaban kotu domin dakatar da batun tura 'yan sanda a Haiti. Ta bayyana cewa shirin bai ƙunshi ra'ayin al'umma ba kuma ya saba wa kundin tsarin mulki, domin sojoji kawai ake iya aikawa aiki a wajen ƙasar ta Kenya. Mataimakiyar shugaban majalisar dokokin Gladys Boss ce ta buƙaci kaɗa ƙuri'ar 'yan majalisar, inda suka amince da tura 'yan sanda a Haiti tare da kare wato matakin cewa bai saba wa kundin tsarin mulkin ƙasar Kenya ba, kuma ya yi la'akari da ra'ayoyin al'ummar ƙasar da aka tattara tsakanin ranaku 2 zuwa 9 ga wannan watan na Nuwamban da muke ciki. Ta ɓangaren labarin wasanni kuwa, hukumar ƙwallon kafar Ingila ta tuhumi kocin Arsenal Mikel Arteta kan kalaman da ya yi bayan da Newcastle ta doke su da ci 1-0. Arteta mai shekaru 41 ya bayyana matakin wato mataimakin alkalin wasan na bidiyo VAR a taƙaice na ba da ƙwallon da Newcastle ta ci a matsayin abin kunya da kuma abin takaici. Sai da aka bincike ƙwallon na wato Anthony Gordon akan matakai uku kafin aka ba da cin. An duba don ganin ko ƙwallon ta wato fita daga wasa, ko inda aka yi keta, ko kuma inda akwai satar gida. A cikin wata sanarwa da hukumar ta FA ta fitar, ta ce ana zargin Arteta da furta kalaman cin mutunci ga jami'an wasan. Arteta yana da har zuwa ranar Talata domin amsa tuhumar da ake masa. Arsenal ta goyi bayan kalaman Arteta a wata sanarwar da ƙungiyar ta fitar, yayin da kotun ya ce haƙƙinsa ya rataya a kan sani. To da wannan rahotanni na wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu a yau, amma kafin mai sallama da kuka da kuma da za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryen mu a kafafen sada zumuntan mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Haruna Umar da ya tace ni, Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a ƙara sayi ni lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.